Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Salamu alaikum.
Hello mai gida. Abbati ne yana kwance a asibiti, mota ta buge shi.
Abbatin?
Eh, muna asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa hasbunallahu.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Waye? A'a, Mabaruka, lafiya na ganki yanzu?
Baba, Abbati ne sake fada cikin matsala.
Abbati kuma nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kuma ya faru?
Mota ce ta buge shi, yanzu haka ma yana kwance a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mabaruka, ko dai ya mutu ne?
Bai mutu ba baba, amma yana cikin mawuyacin hali.
Ke dai Mabaruka, ki gaya min gaskiya, ko dai ya mutu ne Abbatin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu bai farka ba kika ce?
Zuciyata tana gaya min wani abu, Sani.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka, zuciyarka ta daina saka maka komai. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
Anya ƙwayar nan ba mutuwa wato suke ɓoye mana?
Mai gida, bai mutu ba. Inda ya mutu za su faɗa mana, domin ba su da ribarin hakan. Idan ma ya mutu, sai dai su gaya mana ta wata sigar daban saboda kar hankalinmu ya tashi.
Amma kuma gaskiya na ƙagu in san halin da yake ciki.
Insha Allah nan ba daɗewa ba za mu san kuma me yake faruwa. Ya haƙuri mai gida.
Allah ya sa.
Mai na kwana.
Ban gaya miki bana buƙatar gaisuwar nan taki ba. Ni fa zaman gidan da nake yi ko kamar akan gawashi nake na wuta.
Don zuciyata har ta farfasa take yi.
Mama, ni ‘yarki ce, wacce kike alfahari da ita. Rayuwata tana tare da taki. Amma me yasa yake so ki tafi ki bar ni?
Dole ne in tafi, tunda kin nuna baki damu da ni ba. Gara in tafi in bar miki gidan ke da su. Don haka kina je ko ki gaggawar fitar da miji. Kin ji ko? Domin takardata ta saki tana hannunki. Ki gaggawa fitar da miji.
Mama, kina gidan mijinki cikin rufin asiri. Me yasa yake so a sake ki? Mama, ni ‘yarki ce fa, har yanzu neman mijin aure nake, amma ban samu ba. Mama, kina ganin fitar ki alkhairi ne?
Wallahi Nura, baka da hankali. Baka san me kake ba. Kana rayuwa ne kamar dabba. Na baka daga yau zuwa gobe ka kamun sana'a. In kwa kaki, ni zan kawo maka wadda za ka yi. Sha sha sha. Kana yin abu, kana rayuwa, baka san akan inda kake tafiya ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Baballe, ina cikin tashin hankali. Kuma ya zama lalle ka samu mun mafita.
Hajiya, duk yanda kika ce haka za a yi.
Waya Abbati nake ta kira ya ki shiga. Gabaki ɗaya ya ki shiga, Baballe, akwai matsala.
Hajiya, ku kika sani ko sace waya?
Kai da Allah Baballe, da Allah dakata. Wani irin magana ne wannan?
Tuba nake, Hajiya.
Ruwan ido.
Yanzu zan shirya, zan fito mu je gidansu mu ga me yake faruwa.
An gama, ko me kika ce haka.
Ruwan ido, ruwan ido.
Wai har yanzu yaran nan ba wacce ta ce komai? Umarni fa na bayar, ba shawara na bayar ba.
Ruwan ido.
Su ma jira suke su ji daga samarin nasu. Har yanzu ba wanda ya ce musu komai samarin.
To kin ga wannan maganar yau za a gama ta. Don haka ki je ki tara mun su dukansu a falo, ina nan fitowa.
Shikenan.
Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Baballe, ya aka yi ne na ga ka tsaya a ƙofar gidan baka shiga ba?
Wallahi ranki ya daɗe, gidan ne na yi nokin, na yi nokin, kuma na jima ban ji su ba ne. Kamar alamun ba kowa a cikin gidan.
Ba kowa kuma?
Ƙwarai.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Ina so in tuna muku in kun manta. Nan dai gidana ne. Kuma ni ne jagora a gidan nan. Saboda haka dole umarni na za a bi in dai ba ya saba wa faɗar Allah ba.
Ruwan ido.
Alhaji, me ya zafi haka?
Na rasa darajata a cikin iyalina. Ba kwa jin maganata.
To kai an gaya maka ka zama da mu dole ne?
‘Ya'yana ba sa jin maganata. Na ce su fito da mazajen aurensu, duk sun ƙi. Ina cikin ruɗani, na rasa yadda zan yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Halilu, barka da warhaka.
Yawa, barka dai Alhaji.
Mun yi za mu haɗu yau amma ba zan samu dama ba. Saboda ina cikin damuwa.
Me ya faru kuma haka?
Ɗana Abbati ne ya samu haɗari, yanzu haka muna asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ina jin dai da sauƙi ko?
Ya alhamdulillah, ya dawo hayyacinsa yau ɗin nan.
To shikenan. Gani nan zan haɗo kan iyali na gaba ki ɗaya mu zo mu duba shi.
To na gode. Allah ya kaku lafiya. Sannan Abbati.
Ya kake jin dai ɗin har yanzu yana maka zafi kamar da an samu afuwa ko? Sannu. Ina baka lafiya.
Abokina da zai mun jagoranci zuwa wajen Alai Nasir, wanda zai taimaka min a cikin wannan al'amarin, shine ɗansa ya samu hatsari, yanzu haka ma suna kwance a asibiti. Za mu tashi yanzu gaba ɗaya mu je domin mu duba shi.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Duk wanda na kusanta a rayuwata, ba na son ya yi min nisa. Zuciyata ta gagara samun nutsuwa. Ina so in ga fuskarka, domin idan ba haka ba zuciyata za ta iya bugawa.
Yanzu haka fa yana asibiti a kwance.
Ruwan ido.
Asibiti kuma?
Ruwan ido.
Wani asibiti me ya same shi? Ku turo min da adres ɗin yanzu zan zo insha Allah.
Okay. Abbati, wace ce Fadila? Kuma menene alaƙa ka da ita?
Fadila, wallahi kawo babu komai tsakanina da ita.
Haka kace ko? Ba wata alaƙa tsakanin kai da ita. To shikenan. Idan ta zo za ta yi min bayani ita da kanta. Shikenan.
Ruwan ido.
Alhaji Halila kun ƙaraso? Eh, lamba 10. Ɗaki mai lamba 10. Eh.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido,